Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da karatu littafinmu ad-dalilul jami'u al-mufidu ila mutunil aqidati wat tauhid. Muna na a cikin littafi na al-iqtisad ko fil itiqad. Na'am.
وروى جابر بن عبد الله قال: لما قتل عبد الله بن عمرو بن حرام قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا جابر، ألا أخبرك ما قال الله لأبيك؟
Shi Abdullahi bin Amr bin Haramin shine baban Jabir dan Abdullah.
نعم.
Wanda ya shahada da shi da Amr bin Jamuh al-Ansari. Tsofaffi ne, kowannen su yayi kusan 70. Da za a fita yaƙin Uhud aka ce an ɗauke musu saboda tsufa da shekaru da rashin lafiya. Suka ce su duk da haka dai a ba su dama su je, domin ba zai yiwu a ce manzo Allah yana waje su suna gida ba. To suka fita kuma duk suka yi shahada su biyun, kuma aka haɗa su a rami guda. To shi Jabir dan Abdullah babansa dama shine namiji, ‘ya'yansa guda tara mata ne, Jabir shine namiji guda ɗaya kuma babba. So kuma ana bin sa bashi, ga yawan ‘ya'ya ga kuma basussuka da suke kansa. So lokacin da ya shahada sai Jabir ya yi tagumi a filin daga. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ke gaya masa wannan magana da za ta kwantar masa da hankali. Ya ce: ala ukhbiruka bima qala Allahu li abika, in baka labarin abin da Allah ya gaya wa babanka bayan ya yi shahada, irin tare da tarba da aka wa babanka a lahira. Ma'ana ta ɓangaren babanka ba kai asarar rabuwa da shi ba, domin ya samu kyakkyawan makoma a wajen Allah. Basussukanka kuma da ake bin mahaifinka, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a auna gonarsa da irin yawan dabinan da ke ciki, a kira masu bin bashin su zo. Ya ce a tsinke dabinan a tara shi a cikin sanho, amma ka ai komai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Da manzon Allah alaihi salatu wasallam ya zo ya yi addu'a a ciki, aka biya duk masu bin bashi ba tare da dabinan ya ragu ba.
Allahu akbar.
Wato mu'ujiza ce da ta yawaita abin, ya zama an samu albarkar yawaita. Aka dinga auna wa mutane, kai nawa kake bin sa kaza, in an baka kwanan dabino kaza zai yi daidai da bashin ka, eh, to shikenan sai a ce to kawo buhunhuna. Sai a yi ta ana auna yana karuwa, ana auna yana karuwa. In kwano 1000 kake buƙata, a cikin wannan sanhon za a auni kwano 1000 kuma yana nan, a auni kwano 500 yana nan, a auni kwano 100 yana nan, har aka sallami duk mai bin sa bashi. Kaga an ware masa matsala guda biyu, ya san makoma mahaifinsa yana aljanna, basussukan da suke damunsa kuma an ɗauke su. To yanzu matsalarsa guda biyu ce, yan uwansa mata guda tara da kuma matsalar tattalin arziki, yadda zai riƙe kansa da ya riƙe yan uwansa. Sau da haka sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ko da yake shi bai zo ma neman shawara akan wannan matakin na uku ba, kawai sai ya ɗau mataki da kansa. Shine sai ya je auro bazawara mai shekaru. Da ya auro bazawara mai shekaru sai suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tambayansa, hala ka yi aure Jabir? Ya ce na yi. Me ka aura? Ya ce bazawara. Ya ce dan me baka auri budurwa ba? Halla bikiran, dan me ba za ka auri budurwa ba? Tula'ibuha wa tula'ibuka wa tudahikuha wa tudahikuka. Ga wacce za ka yi mata dariya ta ma dariya, ka yi mata wasa ta ma wasa. Ya ce ya Rasulallah, ai akwai shekaru, akwai 'ya'ya ƙannai na guda tara, ina auro karama daidai da su kaga ba za ta iya ware matsalar su ba. Yasa na auro mai shekaru wacce za ta yi musu kitso, ta kashe musu kwarkwata, ta kula da tarbiyyarsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya maka albarka Jabir. Kun ga an ware masa matsalar gidansa. Ya yi aure ya duba maslahar kannansa fiye da tasa. Shi yasa wata ran aure in za ka yi shi ba maslaha ka kai da za ka yi auren za ka duba ba. Wasu maslahohi, kana da baba tsohuwa, to dole ka nemo mai hankalin da za ta kula da mahaifiyarka. Wata ran kana da kannai, dole ka ɗauko wacce za ta kula da kannanka. Wata ran kana da fitintunu ma a cikin danginka, sai ka ɗauko gogaggiya wacce za ta iya fuskantar matsalolin kannanka zawarawa da kannanka 'yan mata da cikin familin da kake da cinkoson da kake, sai ka ɗauko wacce za ta iya ɗauke wannan cinkoson da wannan turmutsatsin na danginka. In ka ɗauko ba gogaggiya ba, shikenan sai ka ta kasa zama da kai, ta kasa zama da iyalanka da dangin. So sai aure sai an duba misale gaba ɗaya. To shi yasa ya ga cewa maslahar kannansa ce muqaddama ala maslahati. To sai tattalin arziki, yana da wani raƙumi kuma sai Allah ya jarabce shi raƙumin kangararre ne, baya tutsunsa yayi yawa. Da haka an fita yaƙi yana tafiya yana tutsu da shi, ya jaye gaba ya ƙi, ya jaye baya ya ƙi. Har dai ya yanke shawara cewa raƙumin da ba shi da amfani, kawai in sallame shi, kawai in kama gabana. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce Jabir, Ne da ya dan daki bayan raƙumin, sai raƙumin nan ya girgije, ya gyaru, ya dawo lafiyayye ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren da'a. Ya hau raƙuminsa ya ja, ya ga ya tafi, ya tsaya, ya ga ya tsaye da shi. Sai Annabi ya ce, to siyan min da shi. Sai ya ce a ba na siyawa ba ne. Da fa korarsa zai fa ya tafi a banza, tafi saura zai masa. Amma yanzu da ya gyaru sai ya ce ba na siyawa ba ne. Ce kai dai ka siya mu. Ya ce to. Aka yi ciniki, sai ya ce to ya Rasulullah, da sharaɗi sai mun je gida zan baka, da yanzu ina baka a nan bani da abin hawa. Ya ce ba komai. Aka yi ciniki, aka ce to ya kawo abin sai a biya shi. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma gida, Jabir ya taho da raƙumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki kuɗi ya bashi. Sai kuma ya ce masa, kana ga a cinikin nan da aka yi ku an daki hancinka? Sai ce ai ciniki yayi. Sai ce to ka riƙe raƙuminka, ka riƙe kuɗin.
Masha Allah.
Kaga niyyar bashi kuɗin aka yi cikin hikima, dan dai a yi ciniki, amma ko ba cinikin ba na siya ba ne, cinikin na a ƙarfafa masa gwiwan ya je shi ya yi sana'a da jarin da aka bashi. To kun ga wannan shine matsalolin da aka warware na Jabir guda huɗu. Sannan kuma Jabir yana cikin mutum bakwai da suka rawaito hadisi sama da 1000 daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. San Jabir yana cikin kuma mutanen da suka yi shekaru mai yawa, suka ga abubuwa iri-iri. Kuma an ce duk shekarun nan da yi, haƙorinsa ɗaya bai zube ba, muryarsa bata canza ba, saboda wannan addu'a da Annabi ya ce kai ku Allah ya ma albarka. Yasa mutumin da aka ce Allah ya ma albarka, an gama masa addu'a.
Masha Allah. قال بلى. قال وما كلم الله أحدا إلا من وراء حجاب.
Ice babu wanda Allah ya magana da shi sai ta bayan tsari.
وكلم أباك كفاحا.
Amma ya yi magana da babanka gaba da gaba, shine kifahan, gaba da gaba.
قال يا عبد الله.
Allah ya ce masa, ya kai bawana.
تمنى علي أعطك.
Tamanna alayya, yi burinka a gare ni, zan baka duk abin da kake so.
قال يا رب.
Ya Rab.
أحييني.
Eh, ce to Allah dai raya ni.
فأقتل فيك ثانية.
A sake kashe ni. Kaji kisan da an yi masa shi kuma yana so ya dawo duniya. Fa uqtalu fika marratan saniya, a sake kashe ni kashi na biyu.
قال إنه سبق مني أنهم إليها لا يرجعون.
Yace wannan na riga na yanke cewa ba mai komawa duniya.
قال فأبلغ
Komawa duniya ba wai ya ce sai ce to ka isar Wanda suke bayana, ka kwantar musu da hankali cewa wanda ya mutu yana yaƙin addinin Allah ko kare shi ko yaɗa shi, bai yi asarar ransa ba.
من ورائي. فأنزل الله عز وجل.
Da wasu gani suke kamar masu wa'azi da masu karantarwa da masu neman ilimi kamar aikin banza suke yi, ba san duniya ba. Gani suke yanzu har wannan karatun da muke yi da fita wa'azi da da'awa da karantawa duka maɓata lokaci ne, mu ba mu da aikin yi ne, ba mu da certificate, ba mu da kayan aiki. Sa'a ma ya kulu, haka suke ɗauka. Wannan aikin da muke kamar ba shi da wani amfani, ba aiki ne da duniya ta yadda da shi kuma ake girmama masu yin sa ba. To sai ai ta ganin kamar to tun da haka ne, tun zamanin annabawa da manzanni haka ake gani. Ma nara kattaba'aka illal ladzina hum araziluna badiyar ra'ayi nan fadl bal nazunukum kazibina. To.
فأنزل الله عز وجل.
Sai Allah ya saukar da wannan aya.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
Bambancin wannan ayar da waccan, wacce wala taqulu, wannan kuma wala tahsabanna. Kenan kakka faɗa da baki, kakka kuma ka zaci. Ba zato ba faɗa. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat wala tahsabanna allazina qutilu, sai dai ka ce sun yi shahada. Amma kaka ce qutilu, kaka ce amwata, matattu ne. A'a, bal ahya'un, ahya'un, ahya'un ne, amma inda rabbihim, ba a wurinku ba. Ku a gurinku za ku ga sun mutu, amma a gurin Allah rayayyu ne. Bal ahya'un inda rabbihim, sannan yurzaquna. Shi yasa bai ce Indiya din tsakaninsu da Allah ne wannan rayuwar. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna.
والقرآن كلام الله عز وجل.
Wa wahayuhu wa tanziluhu.
ووحيه وتنزيله.
Wal masmu'u min alqari kalamullah.
القاري كلام الله.
Shi Alqur'ani maganar Allah ne. Dama cikin darajar da Alqur'ani yake da ita kenan, cewa kasancewarsa maganar Allah ne. Ba dukkan magana Allah ba, shi ma maganar Allah ne. Attaura, Injila, Zabura, Suhufi Ibrahim wa Musa da sauran littattafai da ba a gaya mana sunayensu ba, dukkaninsu maganganu ne na Allah. Da haka wala yazalu yatakallam bima sha'a mata sha'a. Duk sanda Allah ya ga dama zai magana da wanda ya ga dama da abin da ya ga dama. Alqur'ani kalamullah, laysa bi makhluqin, ba halitta ba ne kamar yadda Mu'tazila suke cewa. Wa wahayuhu, kuma wahayi ne.
Wa tanzilu kuma saukarwa ne, tanzilu min rabbil alamin.
ومسموع من القارئ.
Wal masmu'u, wal masmu'u, wannan sabuwar jumla ce, yayi alama ai. Wal masmu'u min alqari kalamullah, wanda kake ji yana fita daga bakin mai kira'a shi ma maganar Allah ne, sautin ne na mai karatun, sautu wa sautu sautul qari, ka gani, amma kuma lafazin ma'anar daga Allah ne.
نعم. قال الله عز وجل: فأجره حتى يسمع كلام الله.
Ka gani, wa in ahadu minal mushriki nastajaraka fa ajirhu, idan wanda daga cikin mushrikai ya nemi mafakar siyasa, ka bashi mafakar siyasa, hatta ya sama'a kalam Allah, ko ya ji maganar Allah. Ashe jin maganar Allah tana da tasiri wajen gyara mutane. Shine babban makasudin saukar da Alkur'ani, shine liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab.
وإنما سمعه من التالي.
Ya ji shi ne ai da ya ce kalaman Allah, ai daga mai karatu ya ji, ba Allah ya ji yana magana ba. Amma tun da dai daga Allah ne, to kaga magana ta koma dai magana Allah ce. Tunda hatta ya sama kalaman Allah min Allah mubasharatan min alqari, amma sai Allah ya kira shi, duk da yana fita daga bakin mai karatu, ya kira shi kalam Allah.
وقال الله عز وجل: يريدون أن يبدلوا كلام الله.
Kaga ya ce riduna suna nufin an yubaddilu, su musanya ko su canza kalaman Allah, maganar Allah. Har yanzu dai Allah ya jingina maganar nan gare shi.
وقال عز وجل: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Inna wani ana kiranta ba nunin jam'i bace, nunul azamati ake kiranta, nunul azamati, nunin nuna isa. Kaka ce mu, a'a, ni, amma ta isa. Mu kaga jam'i ne, ni kuma ɗaya kenan. To masu sarauta suna amfani da lafazin mu. In ka je fada ba za ka taɓa je sarki ya ce ni ba, ya ce mu wannan lamari, wannan ziyara da aka kawo mana, kamar yadda muka ce muku ko kuma za mu faɗa muku. Sarki ba zai taɓa cewa ni na gaya muku ba, saboda yana magana ne da yawun sarauta gaba ke da. To shi yasa kalman azama ake kiranta, ba jam'i ba ce. Inna nahnu nazzalna dhikra, Allah ce tabbas ni ne isasshe da na saukar da littafi ambato, kuma wa inna lahu lahafizun, kuma haƙiƙa ni ne mai kiyaye abuna, ni na saukar da abuna kuma ni zan kiyaye abuna. Anan hifzuhu min at-taghayyur wa tabdili wa ziyadatu wa nuqsani. Allah ba zai ba wani dama ya saka wani abacin Alkur'ani ko ya rage ba, face sai an tona asirinsa ta hanyar masana Qur'anin da Allah ya musu ni'ima da Qur'ani. Wasu sun haddace alfazuhu, wasu sun haddace khattuhu wa rasmuhu. Akwai ar-rasmul Usmani, hatta wajen ɗigo da abin nan in kai shi ba daidai ba sai an gyara ma.
وقال عز وجل: وإنه لتنزيل رب
Wa innahu, lalle shi Qur'ani, la tanzilu rabbil alamina, sauka ce, saukakke ne daga wajen mahalicin talikai baki ɗaya.
نزل به الروح الأمين.
Wanda ya sauko da shi shine ar-ruhul aminu, Jibrilu amintacce.
على قلبك لتكون من المنذرين.
Ya saukar da shi ala qalbika, bisa zuciyarka, litakuna minal munzirina, dan ka zama cikin masu gargaɗi. Kenan zuciya ita ce take riƙe abu, kuma ita zuciya ce take ta sarrafa abu.
نعم، وهو محفوظ في الصدور.
Shine dai haddatacce a cikin ƙirji.
Kama qala
Wanda za ga mutum ya ce bismillah ayi musaffa, ayi ta musaffa, Qur'ani na fitowa. Don alkiyama ta kusa tayi, sai Allah ya goge, sai ka tayi za ka yi musaffa ka ji ko aya ɗaya babu. In ka buɗe kuma littafin ka ga ko aya ɗaya babu, sai takardar kawai. An tafiyar da Alkur'ani. Wannan daidai tashi alkiyama idan wulaƙanta Qur'anin yayi yawa, kuma an kama hanya, an kama hanya.
كما قال عز وجل: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Bal huwa, shi Qur'ani, ayatun, ayoyi ne, bayyinatun, bayyanannu, fi sudurin lazina utul ilm, a cikin zukatan masu ilimi. Kenan mutumin ba shi da Qur'ani ma ba a ce yana da ilimi, tunda Allah ce fi sudurin lazina utul ilm. Kenan Qur'ani ilimi ne. Duk wanda yake da Qur'ani to ya ƙoƙari ya bi matakansa guda huɗu. Hibzuhu shine ɗaya, ma'arifatuhu shine biyu, al'amalu bihi shine uku, nasharuhu shine huɗu. Ka san Alqur'anin, ka haddace Alqur'ani, ka iya karanta Qur'ani, sannan kuma ka san ma'anarsa, sannan na uku ka yi aiki da shi, sannan na huɗu ka yaɗa shi. Kowane ɗaya ka tsallake a cikin hudun nan an samu matsala. Dan ka iya karatun Qur'ani ko baka san abin da yake cewa ba, ai an kwana a daji. Idan kuma ka san abin da yake cewa baka aiki, ai kuma ka kafa kanka hujja, ya zama hujjatul alaika kenan. In kuma ka iya baka koya wa kowa ba, shi ma ya zama matsala, saboda ba saukar da Qur'ani dan a iya shi a kwanta ba. Sahabban da aka ce an musu gafara, mafi yawansu ba a Madina suka rasu ba.
Na dan ce maka gafara ba ka kama baccinka ba, amma suka ce to tunda an mana gafara sai mun kai wa gafara ma wasu samu. Suka tashi suka fazu a duniya, wani a raƙumi ya tafi, wani a jaki, wani a doki, wani alfadari, wani ma buhunsa ya ɗora nan ruwa da guzurinsa a bayansa ya kama hanya kawai. In dai da mutum a nan kawai zai tarar da shi kowaye kawai masa musulunci. Da sun je sai su kafa makaranta, su koya mutane alwala da tsarki da sallah, su koya musu tauhidi, su girgije al'ada. Daga nan suka ga abu ya kafa wasu dan iya, sai kuma a ɗau jaka a yi gaba. Haka duk aka nemi kabarin wasu ma aka rasa. Da sun san annabi ya ce balligu anni walau ayatan walau jumlatan, wa duk abin da ka sani ka koya ma wanda bai sani ba. Da haka ilimi zai yaɗu, hujja ta kafu.
وروى عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استذكروا القرآن.
Ku dinga yawan wato nanata alkur'ani, kuna wato yawan bibiya shi.
فلهو أشد تفسيا من صدور الرجال من النعم من عقوله.
Minan na'ami min uqulihi. Yace shine mafi tsananin tserewa daga zukatan kirazan mazaje daga raƙuma in an musu da baibayi. Idan kawa raƙumi da baibayi, ai kana baka son yayi nisa ne, shi yasa da baibayi yakan hana shi ya tafiya ne da sauri ai. Amma kuma in yana tafiya din ai za ta yi nisa kaɗan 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 sai ya tafi. To in ka haddace alkur'ani ka ce ai ni ina da tsohuwar hadda ƙwarai, babu muraja'a, babu musaffa, babu sallah da shi a cikin dare, babu kaza babu kaza, to wata ran sai ka ji ka ɗauko ka ji yana cakuɗe maka, sai kuma ka ji ya zube. To ba asara ce ko a ce ka haddace alkur'ani amma sakaci ya sa ya zube.
وهو مكتوب في المصاحف منظور بالأعين.
Shine dai wanda ake rubuta shi a cikin masahib, waɗannan takaddu, kuma manzurun shine ake kallo bil a'yuni, da idanuwa.
قال الله عز وجل: والطور وكتاب مسطور في رق منشور.
Yace wa tur, Allah ya rantse da dutsen dur ɗin nan, wa kitabin masdur, da kuma littafi abin rubutawa, fi raqqin manshur, haga a cikin takarda abin yadawa. Kenan alqur'ani rubutacce ne sannan kuma saukakke ne.
وقال عز وجل: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون.
Innahu shi la qur'anun karim, lalle qur'ani ne wanda yake karimun, amma yana nan fi kitabin makanun, cikin littafi makanun.
لا يمسه إلا المطهرون.
Ba mai taba shi illal mutahharuna, ko dai shi kitabun makanun ake nufi ko kuma qur'anun karim. Saboda wannan jumla din ita khabariya ce, amma wasu kan juya ta ta koma insha'iya. La din ai nafiya ce ba nahiya ba ce. La yamassuhu, la harfu nafiyin ne, yamassu fi'lun mudari'un marfu'un bidhamma litajarrudihi minan nawasib wal jawazim. Ya ce irfa mudari an iza yujarradu min nasibin wa jazimin ka tas'adu, inji mai alfiya ko. Hudin nan kuma shine maf'ulun bihi mabani ala dammi fi mahalli nasbin illa adatul istisna. Mutahharuna, ka gani shine fa'il, mutahharuna kuma ismu maf'ul lokaci guda, dan dahara yudahhiru, mudahhiru ismu fa'il, mudahharu ismu maf'ul. To mudahhiru wanda ya tsarkake kansa, mudahharu wanda aka tsarkake su, mutadahhiruna wanda suka yi alwala ko suka yi wanka. Kenan inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutadahhirina, masu yin wanka da alwala. Nan ko mudahharuna wanda aka tsarkake su. Kenan wanda aka tsarkake su ba mutane ba ne. Shi sai Imam Malik ya ce shi ne fi sufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara, wanda yake hannun mala'iku. Da aka aya tana magana akan mala'iku, haka Imam Malik ya ce a cikin Muwadda, ba na mutum take magana ba. Kuma littafin a nan ana nufin kitabun makanun din, domin hudin yana komawa imma fi kitabin makanun imma qur'anun karim. Ko tunda shi qur'anun karim fi kitabin makanun, yana cikin kitabin makanun. To shi kitabin makanun din la yamassuhu illa al-mutahharun, don damiri yarji'u ne ila aqrab mazkurin. Akwai abu ce biyu, qur'anun karim, kitabun makanun, sai aka ce la yamassuhu. Hu ad-damir ya'udu ila qur'anun karim aw ya'udu ila kitabin makanun? Wannan ne aqrab mazkur, aqrab kitabin makanun. Sai aka ce la yamassuhu. Shi wancan ba wanda ya sai taba shi saboda yana sama, tsararre ne, mahfuz ne, illal mutahharuna, sai wanda aka tsarkake su, ba mutadahhirun ba. Mutadahhirun masu wanka da alwala, mutahharuna wanda dama can su ba su da kazantan ma da za a su je su wanka, ko ba masa da jinsin da za su je su jima'i a samu najasa ko janaba ko makamantansu. Da haka Imam Malik shi ma Ra'ayinsa kenan. Ka duba Muwaɗɗa, ya ce wannan aya cikin Kitabul Qur'an, ya ce wannan aya tana magana ne akan mala'iku ba akan mutane ba. Amma ana kafa hujja da ita akan cewa to tunda ai shi Qur'anun Karim fi kitabin makanu, ya nuna kenan in dai har ba za a taɓa kitabun makanu ba sai da tsarki, to Qur'ani ma ai yana cikin kitabun makanu, kenan shi ma ya kamata a yi tsarki. Yace to wannan ko fatawa ce da ijtihadi, ko mafi yawan sahabbai sun tafi akan kakkaɗa alqur'ani sai la yamassul qur'ana illa tahir. Wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wani sahabi da ya aika shi wa'azi, ya ce la yamassul qur'ana illa tahir. To tahir a nan kalma ce mushtaraka, akwai ishtirakin lafazi guda huɗu. Tahir musulmi, nan ya ce almuminu la yanjisu, kuma ya ce innal mushrikuna najasun. Kenan wanda ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to ya zama tsarkakakke daga shirka, kaga ya zama tahir kenan. To ana nufin musulmi, in ana nufin musulmi ne tahir, ana nufin kada mushriki ko kafiri ya taba alkur'ani. Kun ji fassara ta ɗaya. La yamassuhu illa almutahharun, ana nufin mutahharuna waɗanda suke, la yamassul qur'ana illa tahir yana nufin wanda yake da janaba, shine gairu tahir. Wanda ba shi da janaba ko da bai alwala ba sunansa tahir bin nisba ga wato mai janaba. Kaga sai ya zama kenan a nan tahara din tana nufin rashin janaba. Ko la yamassuhu illa, la yamassul qur'ana illa tahir, ana nufin wacce bata jinin al'ada ko jinin biki. Sai zama kenan wacce bata jinin al'ada bata jinin biki sunanta tahira, wacce kuma take da jinin al'ada gairu tahira. Ko la yamassul qur'ana illa tahir ana nufin alwala, kada ka taɓa alqur'ani sai kana da alwala. Kenan wanda bai da alwala, duk da musulmi ne, ko ba janaba ko ba jinin biki ba jinin haida, amma duk da haka ba zai taɓa alqur'ani ba sai yayi alwala. So la yamassul qur'ana illa tahir, tahir a nan mai alwala. Ko fassara ta biyar, la yamassul qur'ana illa tahir, tahir a nan shine wanda ya wanke hannunsa. Domin idan hannunka akwai najasa ko akwai kazanta, in ka kama alqur'ani najasa ko janaba za ta fito, abin nan ko najasa za ta fito a jiki. Da ka la yamassul qur'ana illa tahir, tahirul yad, wanda ya je ya wanke hannunsa tukunna da sabulu. In an ce ga qur'ani, to faru zuwa ka wanke hannunka da sabulu kafin ka ɗauka. To wannan ishtirakin guda biyar shine Albani ka a cikin Tamamul Minna yake cewa to a nan wanne zaka ɗauka? Kowanne yayi. Da haka kenan wanda suka ɗauki fatawan cewa ana nufin musulmi, wannan lafazin zai taimake su. Wanda suka ce ana nufin mara janaba, wannan lafazin zai taimake su. Wanda suka ce ana nufin mara jinin al'ada, shi ma zai taimake su. Wanda suka ce alwala, shi ma lafazin ya taimake su. Wanda suka ce an wanke hannu, su ma lafazin ya taimake su. Ishtirakin aka samu lafazi yana ɗaukan dukkan ma'anoni, to ba za ka rushe wata ba sai da wani dalili. To ya ce amma akwai sahabban da yana tafiya da almajirin da yake riƙe masa mushafi, shi yana tilawa, shi kuma yana duba masa. Yana tafiya sai ba almajirinsa alkur'ani ya riƙe masa, shi yana tafiya yana tilawa, shi kuma almajirin yana duba masa inda ko aka samu tsallake ko wani abu sai ya tuna masa. Saboda haka sai ya miƙo masa alkur'ani, sai ce ko kayi tusa ne? Sai ce eh. Sai ce to je ka yi wa alwala. Sai zama mazhabin sahabbai da yawa ba sa yadda ka ɗau alkur'ani sai kana da alwala. Wasu kuma suna gan aka ce ɗaukar alkur'ani sai ga mai alwala, to musulmi da yawa ba su dinga ɗaukar alkur'ani ba. Sai ga kana son kai tilawa ko kana son ka ɗauka ka karanta, amma mafi yawa ba a zama da alwala. Tarbiyyar zama da alwala ba kasafai takan zauna wa mutum sosai ba in ba sabawa ya ba, musamman ga mai yawan rihi da basir da sauransu. To kun ga ashe kenan akwai kofofi da yawa na ijtihadi akan wannan matsala.
وروى عبد الله بن عمر.
To wani hadisin na Bukhari da Muslim da shi Abdul da shi Albani ya kafa hujja akan mazhabinsa cewa ana nufin musulmi, ana nufin musulmi, saboda annan nabiyya naha an yusafara bil qur'ani ila ardil aduwi makhafata an yanaluhu al adu. Yanin da ya ce la masul qur'ana illa tahir, wannan hadisin ya fassara mana abin da manzo Allah yake nufi, cewa manzo Allah ya hana ai tafiya da qur'ani zuwa ƙasan makiya saboda tsoron kada makiya su taɓa alqur'ani. Domin makiyin ya ɗauki alqur'ani yayya gashi zai ko ya cinna masa wuta, kamar da muke gani ana yi a Faransa da wasu ƙasashe na Turawa. Sai ga mutum ya siyo alkur'ani sai ya zo bakin titi kawai sai jika shi da fetur sai cinna masa wuta. Shi ya ɗauka an yi haka ya ci mutuncin ƙur'ani ko ya ci mutuncin mu. Yana ga cin mutunci, ya yi wulaƙanci. To irin waɗannan suna nan suna ta yi, gani suke kamar hakan zai dawo da ƙur'ani darajarsa ta koma baya. Shi kuma ƙur'ani ƙara daraja yake, ƙara gaba yake. Wannan alama ƙona ma alama ce ta cewa ƙur'anin ya yi daraja, tunda har ya samu maƙiyin da yake ganin sai ya ƙona shi zai ji daɗi a ransa.
وقال عثمان بن عفان رضي الله عنه: ما أحب أن يأتي يوم وليلة حتى أنظر في كلام الله عز وجل.
Wato shi Sayyidina Usman, daga cikin darajar da Allah ya masa kenan, kullun yana cikin tilawa, kullun yana cikin tilawa. Shi sa Qur'anin ma yanzu gaba ɗaya mushafin da gare shi ake jingina shi, Mushaful Usmani, al-Mushaful Usmani. Kullun a cikin tilawa yake kawai. Sayyidina Usman masanin Alqur'ani ne. Lokacin ba a wa ƙira'a suna, da sai a ce ga ƙira'a Usman. Amma da yake na baya-baya ne da suka shahara da kira'o'i ɗaya, da can ba a kira'a ɗaya, sai dai ka haɗa su duka kai. Mafi wanda aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ji duk sahabbai sun iya su. To amma lokacin ba a ma kira'a suna ba, sai da ce qira'atun nabi. Ko ce kira sai da ce qira'atun nabi, qira'atun nabi, ba ta da jingine ga kowa. To da wasu malamai suka zo suka specialize akan qira'o'i ɗaya ɗaya, biyu biyu, shikenan sai ake jingina abin gare su. Wannan qira'a fa sai a ce ta Warshi ce. A kafin Warshi ai akwai, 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 akai kan Annabi. Kaga ba a ce qira'ar sahabi wani ko qira'ar tabi'i wani ba, sai a ce qira'ar Warshi ce, qira'ar Hafsu ce, qira'ar Qalun ce, qira'ar waye da sauransu. Ba wai shi ya kirkiri qira'a ba, a'a, shi ya tsaya ya kware a kanta, ya yi takhassusi a kanta, shi sa ake jingina shi gare ta. Amma ai a wajen tabi'ai suka koya, tabi'an kuma a wajen sahabbai suka koya, sahabban a wajen Annabi suka koya, Annabi kuma daga Jibrilu, Jibrilu daga Allah. To ya ce ba yadda za a yi wani dare ya zo ya wuce bai karanta Alkur'ani ba. Wannan baiwa ce, ka ji kanka kana son, kuma ka san abin da ke taimaka mutum yawan karatun Qur'ani. Na biyun ya zai maka al'ada, na shine na ɗaya kai. Na biyu kuma idan kana ganewa, kana gane mai Qur'ani yake cewa, daɗin karatun zai sa ka dinga jin wannan abin a ranka cewa bari ka yi karatun da yawa.
يعني القراءة في المصحف.
Yana nufin karatu daga cikin mushafi, wato ko sun haddace sun fi son su da rana su yi karatu a mushafi, da daddare kuma su yi da tunda ba ma fitila.
وقال عبد الله بن أبي مليكة: كان عكرمة بن أبي جهل رضي الله عنه يأخذ المصحف فيضعه على وجهه فيقول: كتاب ربي عز وجل وكلام ربي عز وجل.
Yakan ɗauki Alƙur'ani sai ya sa shi a fuskarsa. Sai ya ce sai ya ce sai ya ce littafin Allah na Maganar Allah na.
وأجمع أئمة السلف
Shugabannin salaf sun haɗu
والمتقد
wal muqtada bihim min al khalafi da waɗanda ake koyi da su daga wanda suka biyo baya cewa Alƙur'ani ghairu makhluqin, saboda lokacin Mu'tazilawa sun zo suka takura mutane cewa kowa sai ya yadda.
به من الخلف
Shine amfanin wato gwamnati ta taimaka 'yan bid'a. Idan 'yan bid'a suka karɓi gwamnati, kowa wahala yake sha. Saboda haka suka tilasta kowa sai ya karɓi wannan aƙida, wanda bai karɓa ba a hana shi karantarwa, a rushe makarantarsa, a kama shi, a ɗaure shi ko a kore shi daga gari. To nan ne fa malamai suka sunna suka sha wahala, wasu suka ɓoye kansu, wasu suka gudu, wasu kuma aka ɗaure su a kurkuku, aka yi musu azaba, har sai lokacin da Allah ya kawo ƙarshen wato wannan aƙida. Shine wanda ya karɓi gwamnati, Mamun, ya ce ya a rushe ma aƙidar. Mutawakkil ne ko Mamun ne?
ومن قال مخلوق فهو كافر.
Fahuwa kafir.
قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه في القرآن: ليس بخالق ولا مخلوق.
Yace shi ba halitta ba ne, ba kuma mai yin halitta ba ne, walakinahu kalamullah minhu ba da wa ilaihi ya'udu.
كلام الله وإليه
Daga Allah ya zo kuma ga Allah zai koma, maganar Allah ce.
وقال عبد الله بن عباس وعبد الله بن مسعود: القرآن كلام الله منه بدا وإليه يعود.
Yawwa.
وروي عن سفيان بن عيينة قال: سمعت عمرو بن دينار يقول: أدركت مشايخنا مشايخنا والناس والناس منذ 70 سنة يقولون: القرآن كلام الله
Mashayikhana kenan. Wan nasa. minhu bada'a wa ilaihi ya'udu. Yace na riski manyan malamanmu da kuma mutane ma gaba ɗaya tun shekara 70 suna ja Ƙur'ani magana Allah ne, daga Allah yake, ga Allah ta'ala zai koma.
نعم.
Sai a ja layi.
جزا الله خير.